A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wal mursalina. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Shahanai da ainihin malamai da sharifai al'umma annabi baki ɗaya, barkanmu da wannan lokaci, muna gaisuwa da ziyara kuma ina wa kowa barka da sallah. ‘Yan uwa, yau ga wani sirri da na kawo muku mai daɗin gaske, sirri ne mai muhimmanci, ba wanda ba zai buƙace shi ba. Ina wanda rayuwansa baya jin daɗi, baya jin daɗin rayuwansa, ko mu'amala da yake da mutane ba daɗi, ko maƙiya suka mai yawa, ko kuma bai da masoya, ko yake nema dai ya ji daɗin rayuwansa. To ‘yan uwa, ga sirri nan mai sauƙin bala'i. Kamar yadda ake gani, da farko za ka samu ko za ki samu farin takarda. Sai ka rubuta sunanka da sunan mahaifiyarka, amma za ka fara sa sunan mahaifiyarka kamar yadda ake ganin misali akan wannan takarda. Na rubuta Hauwa Adam. Yawwa, to haka za a rubuta. Sai ka fara rubuta sunan mahaifiyarka, ka rubuta sunanka a gaba, kuma za ka yi su a takarda ƙanana guda biyu farare daban-daban. Yawwa, na farko za ka samu gishiri ka barbaɗa a kan rubutun ya bushe tare da gishirin. Na biyu za ka samu suga ka barbaɗa a kai ya bushe. Sai ka samu ruwa, za ka samu ruwan gora guda biyu, eh, ruwan gora guda biyu, kamar yadda ake gani ga su nan, gora guda biyu. Ɗaya sai ka samu gishiri ka sake ɗiba ka zuba a ciki, yawwa, ɗayan kuma ka zuba suga a ciki. To wannan takardu sai ka ɗan nannaɗe su kaɗan, ka ɗan linke. Wanda ka zuba suga a ciki sai ka sa shi a cikin goran da ka zuba suga. Wanda ka sa gishiri a kan takardun sai ka zuba, sai ka sa shi a cikin goran da ka zuba gishiri. Sai ka yi niyya: Allah, ina so rayuwana ta yi daɗi kamar yadda gishiri yake daɗi a cikin kowane irin abinci, in an sa shi yana daɗi. Mutane su so ni, su ji daɗin zama da ni, maza da mata, manya da ƙanana. Ka dai yi niyyanka iya gwargwadon matsalanka. Sannan ka sake cewa: Allah, ina so rayuwana ta yi zaƙi kamar yadda suga yake zaƙi a cikin abun sha. Duk wanda ya mu'amala da ni ya ji wato zaƙi na mu'amala da ni. Duk wanda na yi mu'amala na magana da shi ya ji daɗin magana da ni. Kai dai ka yi niyya dai, iya niyya. Yawwa. To sai ka rufe gorunan, ka ɗaɗɗaure su. In ka ɗaure sai ka girgiza, sai ka je ka ajiye a ɗakin da kake kwanciya da shi. Gorunan guda biyu na ruwan ka ajiye su. Idan suka yi wata ɗaya, to wannan ruwa za ka ciro su sai ka zuba a abin wanka duka ka yi wanka da shi. Sannan sai ka sake maimaita aikin. Wato aikin wata ɗaya yake yi. Wallahi duk wanda ya yi wannan aiki sai ya yi wa Allah godiya, sai ya ce alhamdulillah, zai ga canji, har maƙiyinsa sai ya so sa, sai ya so zama da shi. Kuma zai samu alkhairai sosai. Zai ji daɗi shi karan kansa, sai ya ji daɗin mu'amala da yanda rayuwarsa ta canza, da yanda mu'amala mutane suka dawo mu'amala da shi. Zai ji daɗi har a cikin ransa. To a nan za mu dakata, ‘yan uwa, sai a yi sharing da liking. In a YouTube channel namu kake kallon bidiyon, Taskar Asirai Malam TV, ka yi subscribing namu, ka yi following, ka yi sharing, sannan ka yi liking. Hakan a Facebook page namu kake kallo, TAM Basir Nigeria Limited, ka yi following namu, ka yi sharing, ka yi liking. In a TikTok account namu kake kallo, Taskar Asirai Malam, ka yi following namu, ka yi liking, ka yi sharing wa ‘yan uwa domin amfanin su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.